وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna safiyar 21 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan uku a miladiyya 2024, wanda muka sake haɗuwa domin wato lacca ta mata a wannan masallaci mai albarka, masallacin Hajiya Amina Amin, wanda yake daura da gidan marigayi malamin mu a Sheikh Abubakar Al-Karim, tsohon limamin Tudun Wada, wanda yake kan titin Saminaka Road, Sabon Garin jihar Kaduna, Najeriya. A yau ma Allah ya azurta mu da shakundum gaba ɗaya babban malamin mu a Sheikh Yahya Muhammad, wanda Allah ya masa damar halartowa wannan masallaci domin ya karantar da mu abin da ya saba karantar da mu, musamman ga iyayenmu da ɗan uwanmu da ƙannenmu da iyalanmu gaba ɗaya a wannan masallaci mai albarka. Malam ba boyayye ba ne, ba tare da sai na yi dogon bayani a kansa ba. Duk wani alkhairi na karatu da muka kawo a wannan anguwa muke yi, to ga sanadin mu na ga inda muke sha, inda mu ma muke zuwa, inda mu ma muke koyo, kamar yadda muka sha faɗi a cikin karatukan mu. Muna maraba da malam kuma muna cike da farin ciki a bisa amsa gayyatar mu da malam ya yi domin ya sharrafa mu a wannan masallaci ya kuma amfanar da mu daga cikin ilimin mukansa. Kamar yadda muka faɗi tun a satin da ya gabata a jiya wurin sallar tarawih, muna ta maimaita zuwan malam da kuma abin da zai tattauna a kai. Al'amari ne wanda ya shafi su, wato al'amarin mata game da tunani na haihuwa da na bibi da sauransu. Akwai wasu tambayoyi da jiya ma suka fito a kan wannan maudu'i, muka ce dai duk su bari, insha Allah Allah ya kai mu yau za a fayyace mana bayani akan waɗannan matsaloli. Allah ya saka wa malam da alkhairi, yanda ya zo lafiya Allah ya sa ya duba lafiya kuma gida lafiya. Malam bai jin jikinsa amma ya daure ya amsa gayyatar mu ya zo wannan wuri. So muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kuma ƙara albarka wa rayuwa da iyali. Zan ba da abin magana zuwa ga malam ba tare da ɓata lokaci ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da a ɗaya ko 31 ga watan March, shekara ta 2024 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kawo mu wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Hajiya Amina, a wanda yake Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna. To kamar yadda ainihin ɗan uwa Dr. Malam Muhammadu Sani Allama ya gabatar da ni akan cewa zan tattauna dangane da abin da ya shafi ciwon mata, wato ma'ana babban abin da yake damun mata, wanda kusan in ba a warware shi gare su ba za su ringa yin ibada Allah ba zai amsa ba. In dai har ba a warware shi ba, zai zamanto Allah baya karɓan sallan su, Allah baya karɓan azumin su, Allah baya karɓan komai nasu na ibada. Saboda haka ba makawa ga ya mace ya zamanto tana da ƙwarewa akan wannan fanni. Idan bata sani ba, sai ta yi aiki da doron nassin Alƙur'ani, inda Allah ta'ala ke cewa fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta ilimi idan kun kasance ku ba ku sani ba. Yawa kada mace ya zamanto jin kunya da jin nauyi ya hana ta tambaya dangane da wannan al'amari. Kusan addinin mace gaba ɗaya ya tattara ne, in an kai an komo, yana da alaƙa da sanin wannan hukunci. Shi ya sanya matan Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu kyakkyawan yabo, yana cewa madalla da mata, matan Ansar, lam yamna'uhunna haya an yatafaqahna fi din. Wato madalla da mata, matan Ansar, lam yamna'uhunna haya, wato kunya baya hana su an yatafaqahna fi din, su fahimci addini. Kenan kada kunya ya hana ka ka yi tambaya dangane da abin da ya shafi al'ada, ko abin da ya shafi jinin biki, ko abin da ya shafi janaba, ko abin da ya shafi sallah. Wa'annan matsaloli suna da muhimmanci a cikin rayuwar mace. Shi ya sanya manzon Allah ya yabo ga wa'annan mata dangane da tambaya. Kaga ma ita ma Ummu Sulaim ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa, wato tana so ta yi tambaya. To kada mai tunani ya yi tunani, ai irin wannan tambaya ya za ta yi wa manzon Allah wannan tambaya, ai tambaya ne irin wannan abun kunya. Shine sai baiwa Allah Ummu Sulaim, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa inna Allah ta'ala la yastahi min al-haq. Ya Rasulullah, lalle Allah madaukakin sarki baya jin kunyan faɗin gaskiya. Wa hal alal mar'a min guslin idza hiya talamat? Ya Rasulullah, shin ita mace tana da wanka idan ta yi mafarki? Sai annabi ce na'am, idza hiya ra'atil ma, eh, idan ta ga ruwa. Kaga wannan tambaya ne wanda yake wato a cikin mata ma sai wacce da wacce za su iya yin wannan tambaya. Amma kuma in an yin tambayan kuma abubuwa da yawa za su faru. Zai zamanto an yi sallah Allah bai amsa ba, an yi azumi Allah bai amsa ba, an yi abubuwa da yawa daga cikin rukunan musulunci Allah bai amsa ba. Saboda haka a cikin addinin musulunci ba a so in dai ka tabbatar baka iya ba kawai, to ya kamata ka tambayi wanda ya kware akan wannan al'amari. Wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bi. Idan al'amari ya zo musu na aminci ko tsoro, suna gaggawan yaɗawa. Sai Allah ya ce walau radduhu ila rasul, da sun mayar da al'amarin zuwa ga manzo, wa ila ulil amri minhum, da kuma waɗanda suka goge a cikin wannan fanni, su tambaye su a warware musu shi. La alimahu allazina yastanbidunahu minhum, da wa'annan wanda suka goge suke istinbadi daga cikin su da sun san shi. Sannan mai Ahalari yana cewa a cikin littafinsa mai albarka, wala yahillu lahu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Baya halatta ga mutum ya aikata kowane irin aiki ne har sai ya san hukuncin Allah cikin aikin. In za ka yi sallah, ka san yaya hukuncin Allah kan sallah. In za ka yi azumi, yaya hukuncin Allah kan azumi. In za ka yi zakka, yaya hukuncin Allah kan zakka. Abin da yake da alaka da alwala, abin da yake da alaka da janaba, abin da yake da alaka da haila, abin da yake da alaka da jinin biki, duk wa'annan gaba ɗaya kada mutum ya aikata sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. To idan bai san hukuncin Allah ba, ya za a yi? Sai aka ce fayas'alil ulama, ya tambayi malamai, ya tambayi malamai, fayaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai yayi koyi da masu bin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya tambayi malamai, yayi koyi da masu bin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su wane ne wa'annan? Sai ce allazina yadulluna ala ta'atillah, su ne masu shiryawa a bisa bin Allah. A koda yaushe Malaman sunna su suna shiryar da mutum ne akan yabi Allah, ba sa shiryar da kai akan ka bauta musu, ba sa shiryar da kai akan ka bi su ko ka bi wani mutum, suna shiryar da kai ne akan ka bi Allah. An gane? Amma miyagun malamai ba suna shiryar da mutum ne akan a bi su ko su shiryar da mutum akan a bauta musu. Saka su malaman sunna su ne allazina yadulluna ala da'atillah, su ne waɗanda suke shiryawa a bisa bin Allah. Wa yuhazziruna min ittiba'i shaitan, kuma suna tsoratarwa daga bin shaitan. In dai ka samu malami kullum yana nuna maka a hirɗinka kada ka bi shaitan, a hirɗinka kada ka bi bokaye, kada ka bi miyagun malamai, ka bauta ma Allah shi kadai, babu wanda ya san gaibi sai Allah, ka yi biyayya ga mijinka, ka yi biyayya ga mahaifinka, ka yi biyayya ga iyayenka, a nisanci haram, a yi kaza. To wannan malamin sunna ne. Amma shi malamin bidiya ko da yaushe zai ringa ƙoƙarin yayi abin da zai zamanto ya bautar da kai, abin da zai zamanto yana kwakulan kuɗaɗe a wajenka, yana cutar da kai. To saboda haka wannan shine. To dangane da abin da aka ce za mu tattauna dangane da shi, shine abin da yake da alaƙa da haila. To shi haila ga lugar larabci sailanu shay wa jiryanuhu, shine wato gudanan wani abu da kuma tsiyayan shi. Su larabawa duk abin da ke gudana kuma yake tsiyaya suna kiran shi haila. Amma a cikin shari'a fa wani jini ne wanda yake faruwa ga mace da hukunci na ɗabi'a. Shi haila jini ne wanda yake faruwa ga mace da hukunci na me? Na ɗabi'a. Shine wanda bature ke kira natural. Wato in dai mace ta cika mace ga ɗabi'a, to dole ne sai ta yi al'ada. Saboda da Allah ya tsara mace, kamar yadda Allah ya tsara mace, cin abinci ga 'ya mace hukuncin ɗabi'a ne, bacci ga 'ya mace hukuncin ɗabi'a ne, a sannan kuma a sha ruwa ga 'ya mace hukuncin ɗabi'a ne. Shi ma haila yana da irin wannan hukunci. Rashin lafiya hukunci ne na ɗabi'a. To duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya, idan mace ta cika mace to sai ta yi al'ada. To amma idan mace ba ta al'ada, to sunan wannan mata mara lafiya. An gane? Shi ya sanya malaman fiƙihu suna cewa ba a kiran mace mai al'ada mara lafiya. Ita mace mai al'ada lafiyan talau, saboda wani jini ne yake fito mata da hukunci na ɗabi'a. Jini yana fito mata da hukunci na ɗabi'a. Saboda haka wannan jinin da yake fitowa mace yana fito mata ne natural. Shi ya sanya idan mace ta gabata yin al'ada kuma ta kai shekarun yin al'adan, da sauri za ta garzaya asibiti ta samu likita ta ce gaskiya fa ni na kai shekara 15 amma ban taɓa ganin jini ba. An gane? So za ga wasu mutane idan sun ga mace tana, in sun ga mace tana al'ada tana shan wuya. Akwai matar da take al'ada kaga tana juyawa tana ihu wayo ciki na, wayo ciki na. Wata kuma in tana al'ada za a je a yi ta ƙara mata ruwa, a yi ta ƙara mata ruwa har sai al'adan ya yanke. To wasu suke cewa to al'ada kenan rashin lafiya ne. A al'ada ba rashin lafiya ba ne, shi al'ada lafiya ne ga mace. Har ma in wannan jinin baya fitowa to shine musiba ga mace. Ba kwa ganin idan mace ya zamanto tana yin al'ada, akwai manya-manyan rashin lafiya wanda in ya kama ta kuma ya kama namiji, sai namiji ya mutu ya bata. Akwai ciwon HIV da kuma ciwon AIDS. Wayannan manyan ciwuka idan ya kama namiji, musamman ciwon AIDS, namiji ba zai daɗe ba zai mutu. Amma ita mace in wannan ciwo ya kama ta, kila ta ƙara shekara 3 ko shekara 4 akan namiji. To menene ya sanya take ƙara shekara 3 ko shekara 4 akan namiji? Saboda wannan jinin da yake tsiyaya yana zubo da wasu ƙwayoyin cuta daga cikin cutan da ya kamata ya mata illa.
Saka idan mace tana HIV tana yin al'ada, to HIV ne yana zuwa da sauƙi. Amma idan ba ta al'ada, to za ta samu hukuncin namiji, ba wuya ciwon zai iya nakasa ta ya kashe ta. An gane wannan ai. To saboda haka jini ne na ɗabi'a, amma wannan jini na ɗabi'a wani lokaci kuma yakan wuce gona da iri, sai rashin lafiya ya shiga. Idan ka ga mace tana ciwon al'ada, sai ya zamanto tana wayo ciki na, tana juyawa, tana kaza tana kaza, to ya nuna akwai wani abin da ya haɗu da al'adar ne. Asalin al'adan bai kamata ya zo a haka ba. Sannan ka ga mace tana al'ada, sai ka ga wannan mata wato ana ƙara mata ruwa da sauransu, to wani abu ne ya haɗu da shi. Ta je ta samu likita, ta gaya masa matsalolinta, saboda likitan nan ya duba abubuwan da yake faruwa. Saboda haka a taƙaice dai al'ada jini ne na ɗabi'a. Idan ka ga mace tana yin al'ada, to lafiyanta lau. In mace ba ta al'ada, ba ta da lafiya. An gane? Kuma al'ada ɗin nan, fa huwa damun ɗabi'i laysa lahu sababun min maradin aw jurhin aw suqudin. Wato shi al'ada jini ne na ɗabi'a, ba shi da wani sababi na rashin lafiya. Ba wai rashin lafiya ke sa jinin al'ada ya fito ba, kuma ba wai wani ciwo ba ne aka ji mata a cikin cikinta ko a cikin mahaifa wanda ke sa al'ada ya fito, la. Ko kuma faɗuwan a ce ciki ya zube. Idan ciki ya zube sai aka ga jini, ba a kiran wannan jini jinin al'ada. Ko kuma idan mace ta haihu sai ga jini na zuba, ba a kiran wannan jini jinin haila. To duk da cewa shi wannan jini jinin haila jini ne na ɗabi'a, to lallai wannan jini yana bambanta gwargwadon halin mace. Jinin al'ada yakan bambanta gwargwadon halin wannan mace da wancan mace, kuma yakan bambanta lura da irin yanayin garin da ta fito. Wato matan da suke cikin garuruwa masu tsananin zafi kamar Sahara, irin yanayin zuwan al'adansu yana bambanta daga matan da suka fito a ƙasashen Turai, garuruwan da akwai tsananin sanyi. An gane ai? Garuruwan da akwai tsananin sanyi, yanayin al'adan matan da shekarun matan da ke al'ada daban. Matan da suka bayyana da aka haife su a garuruwa, irin garuruwa na ainihin zafi, irin garuruwan Larabawa haka, to su ma wato shekarun zuwan al'adansu da kuma yanayin yawan zuwan al'adan yana bambanta daga wa'ancan matan. Saboda haka malamai suka yi saɓani dangane da mata, saɓani mai yawa. To saboda haka za mu tattauna dangane da shin wani zamani ne al'ada ke zuwa ga 'ya mace, sannan tsawon lokaci nawa ne al'ada ke kaiwa ga 'ya mace. Magana dangane da wannan yana buƙatan farko mu san wai wani shekara ne ainihin al'ada ke zuwa ga 'ya mace. Ita mace nawa ne ƙarancin shekara wanda al'ada ke zuwa gare ta? Sannan kuma na biyu, mu san tsawon lokacin al'ada, kwanaki nawa ne tsawon lokacinsa. Duk wannan yana da kyau mu sani. Amma matsayi na farko shine shekara wanda mafi yawan mata suke yin al'ada. To shine malaman fiqhu, Allah ya musu rahama, suka ce tsakanin shekara 12 ne zuwa shekara 50. Wato mafi yawan mata a duniya suna yin al'ada ne a ƙarancin shekara 12. Sa'an nan kuma wato mafi yawan mata al'adansu yana tsayawa shekara 50. Ba dukansu ba, nan ana magana ne akan mafi yawa a galabiya na mata. To amma akan samu wasu mata fa sai ka ga sun yi al'ada kafin shekara 12. Sai ga wata yarinya shekara 9 tana al'ada, wata kuma Ta kai shekara 60 tana al'ada, ana samu. Amma dai mafi yawan mata daga shekara 12 ne zuwa shekara 50. Sai dai ana samun matan da ke saba ga yarinya shekaran ta 9 tana al'ada. Kaga idan ya kasance yarinya shekara 9 tana al'ada, to ya nuna wannan yarinya idan ta yi alaƙan aure da namiji za ta iya samun juna biyu. Duk yarinyar da take yin al'ada, ko da shekarunta ƙasa-ƙasa ne, sai ta samu alaƙa da namiji, to za ta iya samun juna biyu cikin wannan hali. Dama babban alama na gane cewa mace za ta iya samun juna biyu, al'ada. Babban alama na nuna mace ba za ta samu juna biyu ba, rashin al'ada. Shi yasa iyaye gogaggu wanda suka san harka na ya mace, lokaci lokaci zaka suna bincikawa, kin yi al'ada? Eh, zo mu gani. Sai ga iyaye suna bin yarinyansu, suna binta a hankali, suna bincike. Idan lokacin al'ada yayi, suka ji yarinya ta yi shiru, wacce ai lokacin al'adan ki yayi ko? Eh. To kin yi al'ada? To wasu yaran za ga wani lokaci ba su yi al'ada ba sai su yi ƙarya. To wasu iyaye mata sukan bincika, kuma shari'a ta ba su dama su bincika, saboda in ba haka ba kuwa wani lokaci za a iya samun matsala. Kila wannan yarinya ta je ta yi wani abu mara kyau, ta je ta yi alaƙa da wani namiji wanda ba mijinta ba, an samu juna biyu, tana jin tsoron ta gaya ma iyayenta, sai ya zamanto al'ada ya daina zuwa. Da al'ada ya daina zuwa, sai wannan baiwa Allah sai ta yi shiru. Sai iyayen suka tambaye ta, wacce kin yi al'ada kuwa? Sai ta ce wallahi mama na yi, alhali ƙarya ne bata yi ba. To a nan wajen iyaye lokaci lokaci sun samu su ringa binciken 'ya'yansu dangane da abin da ya shafi zuwan al'ada da rashin zuwan shi. Da zaran an ga lokacin zuwan al'ada ya yi, al'ada bai zo ba, to lallai a yi sauri a je a ga likita. Zai iya yiwa juna biyu ya shiga, kuma zai iya yiwa rashin lafiya ne. Saboda haka a taƙaice shi wannan al'ada yana taimakawa wajen gane yarinya ta samu juna biyu ko bata samu ba. To saboda haka iyaye su daina sakaci. In kina tare da ya mace, ki ringa binta sau da kafa, kina binciken kwanakin al'adunta. Rashin wannan bincike sai ga yarinya ta samu ciki wajen wata 4, wata 4 da rabi, yaro ya riga wato amma yaro ya fara motsi a cikin ciki, sa'annan iyayen su gano. To wannan ba ƙaramin sakaci ba ne. Amma da zaran iyayen sun ji labari jini ya ɗauke, da sauri za a je a samu likita. Da sauri likita zai bincika, zai ce eh, juna biyu ya shiga amma kwanan shi 2. Kaga a nan wajen za a iya ɗaukar mataki na gaggawa a gare shi a hana. Kuma wannan yarinya za a gane cewa ba yarinya ce mai natsuwa ba. Iyaye sun gane wannan yarinya dole ne a sa mata ido, dole ne a kula da sha'aninta, tunda ba ta da wayau. Duk yarinyar da take miƙa kanta ga maza haka nan kawai, ba wai sun aure ta ba ne, ya nuna wannan yarinya ba ta da kan gado, ba ta da kamun kai, ba ta da wayau. Allah shi kiyaye. To saboda haka kamar yadda muka ce, wato shekaru wanda yake rinjaye ga mafi yawan mata wajen yin al'ada shine shekara 12, sannan mafi yawansa shekara 50. Amma kamar yadda na ce, wani lokaci yakan gota, wani lokaci kuma yakan zo ƙasa da haka. A sami yarinya 'yar shekara 8 ko 'yar shekara 9, musamman shekara 9 a ganta da al'ada. An gane? To malamai sun ce irin wannan yana faruwa ne gwargwadon halin yarinyan, da kuma gwargwadon irin garin da ta fito, da kuma gwargwadon irin yanayin garin. Kamar ya gwargwadon halin yarinya, wata yarinya iyayenta masu kuɗi ne sosai, iyayenta suna siyan mata abin jin daɗi, tana cin nama, tana shan ainihin juice juice kala kala, sannan tana shan madara, tana shan dai kayan daɗi wanda zai gyara mata jiki. To za ga ƙaramar yarinya ce ba ta da shekaru, amma sai ga ta yi saurin girma, wanda wani in bai sani ba sai ya ɗauka cewa tana da shekaru da yawa, saboda iyayenta suna da wadata. Kuma za ga yarinya wanda iyayenta ba su da wadata sosai, ba ta cin irin wannan kayan daɗi, za ka ga zai iya yiwuwa ka ganta Tana da shekaru amma bai nuna a jikinta ba. To irin wannan zaka ga ba za ta yi saurin yin al'ada ba. Ita wancan wacce take jin daɗi sosai, to zaka ga ta yi saurin yin al'ada. Sannan kuma abin da ya shafi bi'a, zai iya yiwuwa ta taso a cikin ainihin sahara, ko ta taso a cikin kaza, a cikin gari irin mai sanyi ɗin nan. To shi ma mata sun bambanta wajen yin al'ada da kuma irin jau yanayin wajen, waje ne mai zafi ko waje ne mai sanyi. In waje ne mai zafi da waje mai sanyi, to mata suna bambanta dangane da al'ada. Saboda haka a taƙaice shi al'ada kamar yadda na faɗa, wannan shine bayani. To shin akwai wani shekara ayyananne wanda yake yiwuwa wanda ake samun haila ta inda idan mace ta samu al'ada kafin wannan shekaru za a ce ba al'ada ba ne? Tambaya nan wajen, shin akwai wani shekara ayyananne wanda shine za mu gani, wanda in shekara ayyanannen ya zo mace za ta samu al'ada, za ta iya yin al'ada, amma idan mace ba ta kai wannan shekaru ba, ba za ta yi al'ada ba? To da zarar mun ga mace, muka ga mace ainihin ta yi al'ada alhali shekarun bai kai ba, za mu ce wannan ba al'ada ba ne, damu fasad ne shi. Shin akwai wannan shekaru? To malamai sun tattauna dangane da wannan al'amari. Akwai malaman da suke ganin akwai shekarun da za a iya iyakancewa a ce in mace ta kai, in mun ga jini ya fito mata al'ada ne, idan bai fito mata ba, ba al'ada ba ne, sai a kira wannan jini damu fasad, ba haila ba. To amma fa wannan matsala fa gaskiya malamai sun kai ruwa rana, malamai sun tattauna sosai akan shi. Malamai sun tattauna. To wannan akwai hikima sosai da ya sanya ainihin malamai suke bayanin wannan al'amari. An gane wannan ko? To shine bayanin da na faɗa ɗazun cewa idan mace ta samu juna biyu, al'ada yana yankewa. In ta samu juna biyu, al'ada yana me? Yana yankewa. Ba za ta yi al'ada ba sai dai kaɗan. Akan samu wasu 'yan mata kaɗan suna al'ada kuma suna yin jini. Hakanan mata masu shayarwa, mu a saninmu a da, iyayenmu a da, in dai mace na shayarwa ma ba ta jini. To amma gaskiya yanzu matan wannan zamani al'ada ya riga ya canza. Za ga mace na shayarwa kuma tana yin jini. So daga mafi yawan mata a wannan zamanin suna shayarwa kuma suna yin jini. Wanda ya kamata in mace na shayarwa a ce jinin ya ɗauke. Me yasa jinin ke ɗaukewa? Wannan jinin da ya kamata ya ringa zuwa in lokacin al'ada ya yi, to tana shayarwa, wannan jinin da yake rikidewa ya koma kamar madara ko nono wanda yaron ke sha. Saka jinin al'ada shine Allah ta'ala ya tace shi, ya mayar da shi, ya rikidar da shi, ya koma nono, ya koma abincin da yaro ke sha in yana shan nono. Shi ya sanya da zaran yaro yana shan nono na mamansa, to al'ada zai ɗauke. Shi ya sanya mata da yawa in suna shayarwa sai mijinsu ya sake su, in suna so su gama idda da wuri shine su yaye yaron daga shayarwa. In suka yaye yaron daga shayarwa, to jini zai zo. In jinin ya zo shikenan sai su yi jini ɗaya, jini biyu, jini uku. Amma idan mijinsu ya sake su suna shayar da wannan yaro, kuma suna so sai shekara 2 za su yaye yaron, kamar yadda Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada. To shine mata masu shayarwa suna shayar da yaransu haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a, ga waɗanda suke so su cika ainihin wannan shayarwa shekara 2 ne. To saboda haka idan mace tana ganin tana tausayin yaron, akwai matan zaka suna tausayin yaro, suna ganin ba sa so su yaye shi, suna ganin bai yi kwari ba, to za su iya kaiwa shekara 2, shine asali. To amma kuma in tana so Ta yi gaggawan gama idda, tana so ta yi gaggawan yin aure, za ta iya yaye yaron cikin shekara ɗaya. Wata matar ma idan bala'i yayi bala'i a gidan mijinta da ya sake ta, babu zaman lafiya, babu walwala, dan tana fuskantar wani irin tarnaki a gidan, tana iya yaye yaron a wata 8. In ta yaye yaron, sai ya zamanto ana ba yaron abinci, ana ba shi ainihin madara wanda ake siyowa akan babu lalura. To kaga a nan wajen ita wannan mai shayarwa din, in ta yaye wannan yaro sai jini ya zo. In jini ya zo sai ta yi jini 3. Amma da za ta yi shekara 2 tana shayar da wannan yaro jini bai zo ba, mijinta ya sake ta, to bata fara idda ba. Ita mace mai shayarwa iddanta shine mai jini 3. Ta shekara 2 bata yi jini ko ɗaya ba, ko tana shayarwa, to a nan wajen bata fara idda ba. Sai bayan ta yaye shi jini ya fara zuwa, sai ta yi jini 1 2 3, shikenan. An gane wannan ko? To wannan shine musamman ma a farkon lokacin shayarwa. To Imamu Darimi yana cewa bayan ya ambaci saɓanin malamai dangane da shekarun da ya kamata a ce mace ta fara al'ada da shekarun da ya kamata a ce mace al'adanta ya tsaya, sai ke cewa malaman da ke sanya shekaru suke iyakance shekaru, sai shekara kaza shine shekaran da ya kamata a ce mace ta fara al'ada, sannan kuma shekara kaza shine shekaran da ya kamata a ce mace ta gama. Imamu Darimi ya ce wannan kuskure ne. An gane? Ya ce kullu haza indi khada, duk wannan a wajena kuskure ne. Li'anna al-marji fi jami'i zalik ila al-wujud. Yace makoma a cikin wannan gaba ɗaya shine samuwan jini ko rashin samuwan jini. Kawai daga yarinya karama kawai jini ya zo mata kawai yana zuba, ba rashin lafiya ba ne, ba a kwakwai ba ne, sai ga jini yana zubowa daga kaza, to wannan jini al'ada ne. Kuma mun ga mace ta kai shekara 60 da wani abu, sai mun ga tana jini, ko ba rashin lafiya ba ne, ba wani abu ba ne, ga ɗabi'a ne, to wannan jinin haila ne. An gane? Sai ce li'annal marji'a fi jami'i zalik ila al-wujud. Yace domin makoma zuwa ga duk wannan gaba ɗaya zuwa ga shine samuwan jini ko rashin samuwan jini kawai. Yace fa ayyu qadarin wujida fi ayyi halin wa sinnin wajaba ja'aluhu haid. Duk wani gwargwado da aka samu a cikin kowane hali da kowane shekara dole ne a sanya shi ya zama al'ada. Wallahu a'lam. To sai Ibn Usaymin yake cewa a cikin littafinsa Ad-Dima'u Dabi'iyya, ya ce hazal ladzi qalahu Darimi huwa sawab. Yace wannan magana wanda Imamu Darimi ya faɗa shine daidai. Yace fa matara atil unsa alhaida fa hiya haidun. Duk sanda mace diya mace ta ga jinin haila kawai haila ne. Wa in kana duna tis'in, ko da ta kasance bata kai shekara 9 ba. Kina da yarinya shekaran ta 8, kawai sai ga jini na zuwa mata, to kada ki ce ai wannan jinin ba jinin al'ada ba ne. Kawai in dai jini ya zo mata kuma lafiyar talau, an duba likita ya ce ba matsala, jinin al'ada ne. An gane wannan ko? Sannan kuma ko abin da ya shafi ko sama da shekara 50, mace ta kai matakin shekara 60 65, sai gashi jini na zubowa, wannan jini jinin al'ada ne. Sai ce domin hukunce-hukuncen aila Allah ta'ala da manzansa sun rataya shi ne akan samuwan jinin kawai. In mun ga jini ya fito ga mace haila ne. In mun ga jini ya tsaya ga mace, to sai mu ce al'ada ya tsare. Amma shari'a Allah da manzansa ba su iyakance wani shekara ayyananne ba wanda ya zama wajibi a koma zuwa gare shi, babu wannan shekara ɗin. Kawai shekarun mace na al'ada ya danganta ga irin ƙasar da ta fito, da irin bi'a, da irin yanayin ƙasar, mai zafi ne ko mai sanyi, da irin cimanta da sauransu. Shi ne yake hukunta irin yanayin al'adan da za ta yi ko ba za ta yi ba misali.
Sannan iyakan cewa da wani shekara ayyananne, sai ce ya hataju ila dalil, yana buƙatar hujja. In an ce za a iyakance mace sai ta kai shekara kaza za ta fara al'ada, to wannan yana buƙatar dalili daga Qur'ani da Sunna, kuma babu wannan dalili a kan shi. Wannan magana shine fahimtar babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. To shin tambaya a nan wajen, mun riga mu yi bayani a can baya cewa alaman gane cewa mace na da ciki shine a ga al'adarta ya ɗauki. In an ga yarinya da tana yin al'ada sai al'adar ya ɗauki, to alama ne cewa juna biyu ya shiga. In kuma an gane ko, in kuma gashi tana yin jini, alama ne cewa babu juna biyu. Amma fa wannan ba wai hukunci ba ne wanda yake mutsarida. Wannan ana nufin hukunci ne wanda yake mafi rinjaye. Mafi rinjaye ga da yawa daga cikin mata shine idan suna da juna biyu jinin al'ada na yankewa, wannan mafi rinjaye ne. Al-Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, yana cewa wato mata suna gane ciki tare da su da yankewan jini. Idan mace mai ciki ta ga jini, an gane ko, to in ya kasance kafin haihuwa ne da zamani kaɗan, mace ta ga jini sai ya zamanto kafin haihuwa da zamani kaɗan, kamar kwana 2 ko kwana 3 kafin ta haihu da zamani kaɗan, kamar kafin ta haihu da kwana 2 ko kwana 3. Sannan kuma tare da jinin akwai naƙuda, jinin na zuwa tare da naƙuda, to wannan ba jinin haila ba ne, jinin biki ne, jinin haihuwa ne. Saura kwana 2 ko saura kwana 3 mace ta haihu, an gane ku? Kuma tare da shi akwai naƙuda, tana lebo cikin wannan halin. To wannan jinin da ke zuba a cikin wannan kwana 2 ko kwana 3 da ya rage ana kiran shi damu nifas, jini ne na haihuwa, jinin biki. Amma in ya kasance kafin haihuwa ne fa da zamani mai yawa, kafin haihuwa da irin wata ɗaya, wata ɗaya da rabi, wata 2, ko kafin haihuwa da zamani kaɗan kamar kwana 5, kwana kaza, amma babu naƙuda fa, kafin haihuwa da zamani kaɗan, ko kuma kafin haihuwa da zamani mai yawa, wata ɗaya, wata 2 kafin haihuwa, babu wani alama na naƙuda, bata ji alamar lebo ba, amma ga jini na zuba, kafin haihuwa da zamani mai yawa babu naƙuda, ko kafin haihuwa da zamani kaɗan babu naƙuda, to wannan ba a kiran shi jinin biki. Jinin menene shi? Jinin al'ada ne, jinin haila ne. An gane? Mace mai ciki ta kusan haihuwa sai gashi nan cikin wannan hali tana jini, jinin kuma baya haɗuwa da naƙuda, kawai jinin yana zuba kamar irin yadda jinin mai al'ada ke zuba, mai haila. To wannan jini ba jinin haihuwa ba ne, jinin haila ne. Kenan ya nuna wasu daga cikin mataye wato sukan yi masu ciki akan samu su yi jinin al'ada, amma ba su da yawa. Duk da yanzu gaskiya irin tambayoyin da matan Najeriya suke yi, ana samun mataye da yawa suna yin al'ada kuma suna da juna biyu kuma suna yin al'ada. Ana samun mataye da yawa suna shayarwa suna al'ada. A da can idan mace na shayarwa jinin zai ɗauke, to ko da ta yi alaƙa da mijinta ba za a samu gwanne ba, ba a samun gwanne. To za ga yanzu mace na shayarwa tana yin jini, da zaran sun yi alaƙan aure da miji sai ga an samu ƙaruwa, yaro wata 3 ga wani yaro kuma an same shi, saboda matan suna shayarwa kuma suna jini. In dai kina shayarwa kina jini, to ki san komai zai iya faruwa idan kin yi alaƙan aure da mijinki. To saboda haka irin wannan jini da na faɗa wanda yake zuwa ta kusan haihuwa da wasu 'yan kwanaki amma babu naƙuda, sai ga jini ya zo, ko ta kusan haihuwa da wasu kwanaki da yawa Amma babu naƙuda, shin za mu kira shi jinin haila ne ko kuma za mu kira shi damu fasad, wani lalataccen jini ne yake zubowa? Idan mun ɗauke shi jinin haila, to za ta dakatar da sallah, ba za ta yi ɗawafi ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi kaza ba. Amma idan mun ɗauka lalataccen jini ne, wani gurɓataccen jini ne da yake zuwa, wannan ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba, ba zai hana ta ɗawafi ba, ba zai hana ta kaza ba da sauransu. To a cikin wannan shi ma fa malamai sun yi gwajin fahimta akan shi dangane da wa'annan macen da jini ya zo mata, da jini ya zo mata sai ya zamanto ta kusan haihuwa da kwana 2, kwana 3, sannan babu naƙuda, ko kuma jini ya zo mata da ainihin kwanaki masu tsawo babu naƙuda. To shine aka ce malamai sun yi saɓani, wasu malamai na ganin al'ada ne, haila ne, wasu na ganin ba haila ba ne. Akwai masu ganin haila ne. Kaga idan muka ɗauke shi haila, duk hukunce-hukuncen haila na cewa babu ɗawafi, ba maganan yin sallah, ba maganan ainihin kaza, ba maganan kaza, duk ya shiga cikin nan wajen. Idan mun ɗauka damu fasad ne, lalataccen jini, to wannan duk wani doka bai hau kanta ba, za ta yi sallah, za ta yi azumi, za ta yi kaza, za ta yi dawafi, za ta yi kaza. To malamai sun yi gwajin fahimta kan wannan. Amma abin da ya fi rinjaye a wajen malamai na fiqh, Allah ya musu rahama, shine irin wannan jini jinin haila ne kawai. An gane? To kenan da wannan fahimta kenan mata masu ciki ana iya samun su da al'ada. An gane? Yace li anna al-asla fi ma yusibu al-mar'a min ad-dam annahu hayd. Domin lalle asali ga duk abin da yake samun mace na ainihin jini haila ne kawai. Asali duk abin da yake samun mace na jini ana ɗaukar shi haila ne, sai an samu dalilin da ya fitar da shi daga haila. An gane ko? Ana ɗaukar shi haila idza lam yakul lahu sababun yamna'u min kaunihi haidan, in babu wani sababi wanda ya hana kasancewan shi haila. Yace walaysa fil kitabi was sunna ma yamna'u haidul hamil, babu cikin Qur'ani da hadisi abin da ke hana mai ciki ta yi haila. Babu inda Allah ya ce mai ciki ba ta al'ada, babu inda manzon Allah ya faɗi wannan magana. Wannan shine mazhaba na Imam Malik, Imam Darul Hijra, Allah ya masa rahama, da Imam Shafi'i. Wannan kuma shine zaɓi na babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya faɗa a cikin littafinsa Al-Ikhtiyaratul Fiqhiyya, shafi na 30. Sannan Imam Al-Baihaqi ya hikaito shi riwayatan daga Imam Ahmad shi ma. Kuma ya ba da hikaya cewa Imam Ahmad ya janye daga wannan, ya janye ya koma zuwa ga wannan fatawa din. To kenan za mu ce wa'annan malamai gaba ɗaya sun tabbatar mana mace mai juna biyu za ta iya yin al'ada. In mun ga jini ya zubo ga mace amma jinin nan babu naƙuda a cikinsa, za mu ɗauki wannan jini a matsayin jinin al'ada ne. An gane wannan ko? Saboda haka yana tabbata ga hailanta. Idan mace na da juna biyu sai ta yi jini, yana tabbata ga al'adanta irin abin da yake tabbata ga matan da ba su da ciki. Idan mace mai ciki ta yi al'ada, to hukunce-hukuncen da sauran matayen da ba su da ciki suke yi in sun yi al'ada, hukuncinsu ɗaya ne kawai. Sai dai cikin matsaloli guda biyu. Farko, a wajen saki, a fahimci wannan karatu da kyau, a inda ake samun bambanci tsakanin jinin mace mai ciki na al'ada da jinin mace wacce ba ta da ciki na al'ada, to duk ɗaya ne kawai hukunce-hukuncen, sai dai a wajen matsaloli guda biyu. Matsalan farko, a wajen saki, kun san a ƙa'ida haramun ne mutum ya saki mace tana al'ada. Duk laifin da mace ta ma in tana al'ada, ko da ka so sakinta, ka yi haƙuri sai wannan al'ada ya ɗauke.
In dai ya zamanto mace ta ma laifi, kana so ka sake ta tana al'ada, idan ka sake ta cikin wannan hali ka saba ma Allah da manzansa, kuma ka yi ta'addanci, ka cancanci amma hukunci. Saboda abin da ya faru Abdullahi bin Umar radiyallahu an, lokacin da ya saki matar shi tana al'ada, shi kansa ya san yayi laifi, ya kasa zuwa ya dumfari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya samu mahaifinsa, ya gaya wa mahaifinsa Umar, mahaifinsa ya yi masa fada, sa'an nan ya je ya wakilce shi, ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan magana. Manzo Allah ya ce, me yasa kuke wasa da littafin Allah alhali ina raye a cikin ku? Manzo Allah ya faɗa sosai. To saboda haka a taƙaice ku sani, haramun ne mutum ya saki mace tana al'ada. In yayi haka yayi laifi. In tana al'ada ta yi masa laifi, ya dakata ya yi haƙuri ga duk abin da za ta yi masa har sai ta gama, sai al'adan ya ɗauki. Wannan kenan. To amma mace mai ciki fa, mace mai juna biyu tana al'ada, idan mace mai juna biyu tana al'ada, ita a nan wajen ba haramun ba ne a sake ta. An gane? Domin ita mace mai juna biyu Allah ya riga ya sanya ƙa'ida nata. In mace na da juna biyu, wato za ka iya sakinta cikin wannan halin. Ba laifi ba ne don mace na da juna biyu ka sake ta, amma laifi ne mace tana jini ka sake ta. An gane? Saka mace mai juna biyu sai gashi kuma tana jini. Shin za ka yi aiki da ɓangaren juna biyu ne ko aikin jinin, ko za ka yi aiki da jinin ne? Da wanne za a yi aiki? Ba kwa fahimta na kenan. Da wanne na ce za a yi aiki? Mutum ya saki mace tana da juna biyu tana kuma yin jini. Za a duba ɓangaren jinin ne sai ya zamanto ba za a sake ta ba, ko za a duba ɓangaren cikin ne? Ɓangaren jini? Ciki ake dubawa. Da yawa daga cikin ku ba kwa tare da ni. Yawa na ce idan mace ba ta juna biyu haramun ne ka sake ta in tana jini. Ka auri mace ta saba maka, ta maka abin da baka so, wanda kana so ka sake ta, sai ka ga alaman tana jini, to a nan wajen dole ne ka dakata har sai wannan jinin ya ɗauke. Idan wannan jinin ya ɗauke, in ya so daga baya ka sake ta. Amma idan mace na da ciki sai kuma tana yin jini, a nan wajen za ka iya sakinta duk sanda ka ga dama. Dan ita mace mai ciki Allah ya riga ya sanya ƙa'ida nata, shine inda Allah ke cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Mata ma'abota juna biyu, wato ajalinsu shine su haife cikinsu. Da zaran ta haife ciki ta gama al'ada. An gane wannan ko? To saboda haka idan mace na da ciki ta saba ma, ko cikin kwana ɗaya ne zaka iya sakinta idan buƙata ya taso a sake ta. Amma macen da ba ta ciki haramun ne ka sake ta tana cikin jini. Kenan abin da nake so da ku gane, jini baya hana a saki mace mai ciki. Yawa, amma macen da ba ta da ciki jini yana hanawa. Duk mutumin da ya saki mace wacce ba ta da ciki sai ya zamanto tana jini, sunan wannan mutumin ɗan ta'adda, yana wasa da littafin Allah, ya saba ma Allah da manzansa. An gane wannan ko? To wannan shine a nan aka samu bambanci tsakanin hailan mai ciki da wacce ba ta ciki. Sannan mas'ala na biyu, lallai haila na mai ciki, wato dan jinin ya yanke ba a cewa ta gama idda. Idan mutum mace na da ciki tana yin jini, tana ciki tana jini, sai jinin ya ɗauke, ba ma lissafi da jinin mu ce ta yi jini ɗaya, in ta ƙara yin wani jini ya ɗauke ya ce ta yi biyu, ba ruwanmu da wannan jinin. Kawai muna duba cikin ne ba jinin ba. Domin iddan mace mai ciki baya ƙarewa kamar yadda na ce sai ta haife cikinta. To wannan shine abin da Allah ya faɗa. To ina fata wannan ɗan bayani zai gamsar da mu dangane da bambanci tsakanin hailan mace mai ciki da wacce ba ta da ciki.
To sannan a kamar yadda dama a Malam Dr. Muhammadu Sani ya muku bayani, wato yanayin karatun ba wai tsawaitawa zan yi ba saboda uzurin da nake da shi da kuma laluran da nake da shi. To amma akwai wasu bayanai muhimmai da nake so in kawo mana guda uku, in ya so daga nan sai a shafa fatiha. Halayen mata masu jinin ciwo. Mata in suna jinin ciwo, kun san jinin ciwo ba jinin al'ada ba ne ko? In an ce mace tana jinin ciwo, shine ya zamanto jinin ya ringa zuwa ba jinin al'ada ba ne, kuma jinin baya tsayawa, ko kuma yana tsayawa amma kaɗan, kwanaki kaɗan yake tsaya, mafi yawan lokaci kawai tana zuban jini. To wannan ana kiran shi al-istihada. To mace mai jinin ciwo tana da halaye guda uku. Halin farko shine ya kasance wato tana da haila sannan ne kafin ciwon ya zo mata. Wato kafin ta fara ciwo, kafin ta fara ciwon zuban jini, dama ta san kwanakin hailanta, dama ta san kwanakin hailanta, dama ta san tana haila kwana 5 ko 6, misali na kawo muku, an gane? Da tana haila kwana 5 ko 6 sai ya tsaya, kwana 5 ko 6 sai ya tsaya. Kawai daga baya sai jini ya zo ya yi ta zuba, ya ta zuba, sai ya yi watanni da yawa bai tsaya ba. To yanzu ya za ta yi irin wannan mace, yaya za ta yi al'adanta? Ina fata kuna bina. Yauwa, da can ta san me? Da ta san me? Malam suna ganewa kuwa? Ai ina so in ringa dan ganin alamun kuna ganewa ne. Yauwa, da can ta san me? Yauwa, da can ta san al'adanta tana kwana 5 ko 6 ga misali. To daga baya sai lalura ya same ta na istihada, jinin ciwo. Sai jinin ciwo ya cakuɗe da jinin al'ada. To yanzu yaya za a yi a iya rarrabewa a gane wannan shine jinin ciwo, wannan shine jinin al'ada? An gane? To shine aka ce wannan yana komawa ne zuwa ga tsawon al'adanta na da. Da can ina yin kwana 5. To yanzu ga jinin ciwo ya zo ya cakuɗe da jinin ainihin haila. An gane wannan ko? To a nan wajen sai ta ringa yin kwana 5 5 kawai. Duk wata in ya zo za ta yi kwana 5. Idan kwana 5 ya wuce, duk sauran jinin da ke zuba jinin ciwo ne. An gane? Duk wata in ya zo za ta ɗauka wannan kwana 5 na farko tana al'ada ne. Sai ta bar azumi, ta bar sallah, ta bar kaza, ta bar kaza. Amma bayan kwana 5 za ta ci gaba da komai, yanzu wannan jini ba jinin haila ba ne, jinin ciwo ne. Ana ganewa? Misalin wannan, mace ce wacce al'ada ne yake zuwa mata kwana 6 a farkon kowane wata, sannan sai daga baya sai wannan jinin ciwo ya zo mata, sai ya zamanto jinin baya tsayawa, jinin yana zuwa titir. To ita wannan mata kawai za ta ringa yin kwana 6 6 ne kawai duk wata. Sauran kwanaki ta ɗauka jinin ciwo ne, ta ci gaba da, an gane, mijinta zai iya alaƙa da ita, za ta yi sallah, za ta yi azumi, za ta yi kaza. Saboda hadisin Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa lalle Fatima bintu Abi Hubaysh ta ce, ya Rasulallah, inni ustahadu fala adhar, afa adau salah? Ya Rasulallah, lalle ni ina jinin ciwo, ba na samun tsarki, kullum cikin jini nake. Ya Rasulallah, shin zan bar sallah tunda kullum cikin jini nake? Sai annabi ya ce, la, a'a, inna zaliki irqun, inna zaliki irqun, wannan wani jijiya ne ya rauni a jikinki, walakin da'i salata qadar al-ayyam allati kunti tahidin, sai dai ki bar sallah gwargwadon kwanakin da kike al'ada. Shine bayan da na yi go. Ki bar sallah gwargwadon kwanakin da kike al'ada, sun magtasili wa salli, sannan sai ki wanka ki sallah. Idan kina al'ada kwana bakwai bakwai ne duk wata, za ki bar sallah kwana 7. To bayan kwana 7 sai ki ɗauka, to yanzu na samu tsarki, wannan jinin da ke zuba wani irin jini ne? Jinin ciwo. A nan za ki ci gaba da ibada. An gane? Sannan ya zo cikin Sahihi Muslim, Cewa lallai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya cewa Ummu Habiba bintu Jahsh, umkusi qadara ma kana ta ba suki haibatuki, ki zauna gwargwadon yadda hailan ki ke tsare ki a da. A da can kafin jinin ciwon ya zo, kwanaki nawa ne haila ke tsare ki? Sai ki tsaya gwargwadon kwanakin da al'adan ke tsare ki. Idan kin tsaya kawai sai ki yi wanka ki yi sallah, ko da jinin na zuba, wannan jini jinin ciwo ne. An gane? To wannan shine na farko ko? Wa alaikum salam.
Malam, a kwana 7 ɗin da ka tsaya malam, za ka iya ci gaba kamar ya kai kwana 15 haka?
Ai wannan ya riga ya zama al'adanta, ba maganin ƙara komai. Ta san dama kullun kwana 7 take yi, kullun kwana 7 take yi, ba ta ya zama jiki. To kawai idan har jinin ya zarce yana ta zuba, ta san na ciwo ne, kawai kwana 7 na wucewa sai ta ce to yanzu na gama jinin al'ada, yanzu duk jinin da zai zo na ciwo ne, ba magana ƙara kowane kwanaki.
Sai ta ci gaba da sallar.
Eh, ai wannan jinin da ya zo daga baya jinin ciwo ne, baya hana sallah, baya hana dawafi, baya hana azumi, baya hana mijin yayi alaka da ita, baya hana kaza, baya hana kaza. An gane ko? A tsaya a fahimci karatun, yana da muhimmanci ne sosai. Sannan hali na biyu daga cikin halin mace mai al'ada shine ya zamanto ba ta da wani al'ada sananne. Ita ɗin nan bata san wani al'adanta sananne. In ka ce mata kwanaki nawa kike yi, ta ce wallahi mama ban sani ba. Kwanaki nawa kike yi kafin jinin ciwon ya zo, bata sani ba. An gane? Wato ita ɗin nan sabuwa ce, ƙaramar yarinya ce kawai, da jinin al'adan da jinin ciwo ya zo kawai ya rikice mata. Ba wai ta fara yin jinin al'ada ba ne farko, daga baya sai jinin ciwo ya biyo baya. Kun lura? Da jinin al'ada da jinin ciwo kawai ya zo lokaci ɗaya ne, kuma ga ta ƙaramar yarinya ne ba taɓa yin al'ada ba. To yanzu ya za ta yi ta iya rarrabewa? Zai yiwu? A nan wajen irin wannan shi yadda za ta yi, ta yi amfani da abin da malaman fiƙi ke kira at-tamyiz. Me ma'anar tamyiz? Rarrabewa. Ta iya gane bambanci tsakanin kala na jinin al'ada da kala na jinin ciwo, shine at-tamyiz. Yanzu ta gane jinin al'ada wani irin kala ke gare shi, jinin ciwo wani irin kala ke gare shi. An gane? To jinin al'ada baki ne shi, ba jajawur ba ne, ja ne mai haɗu da baki. Sannan jinin al'ada yana da kauri, jinin al'ada yana wari. Wa'annan shine siffa guda uku. Jinin al'ada baki ne, jinin al'ada yana da kauri, jinin al'ada yana wari. Kenan jinin ciwo jajawur ne, jinin ciwo ba shi da kauri, jinin ciwo baya wari. In ya zo babu wani ƙarni na jini. An gane? Idan jinin ciwo yana zuba ba za ma ki gane cewa ma akwai jini ba, amma jinin al'ada duk wanda ya kusanci mace zai ji ƙarnin jinin. Ai shi yasa mata ke amfani da turare suna al'ada, ko ba ka ba? Saboda jinin al'ada yana da ƙarni. To jinin al'ada yana wari, jinin al'ada baƙi ne shi misali. To tunda yarinya ce ƙarama bata taɓa yin al'ada ba, gashi da al'ada ya zo sai ya haɗe mata da jinin haila da jinin istihada na ciwo. To yanzu ya za ta yi? Kamar yadda na faɗa yanzu, sai ta yi amfani da at-tamyiz ko? Shine tararrabe. Ka ce dama an ce min jinin al'ada baki ne, an ce min jinin al'ada yana wari, an ce min jinin al'ada mai kauri ne. Sai ta duba, in ta ga jini ya zo sai ta duba ta ga wannan jinin eh gaskiya baki ne, mai kauri ne yana, to shine jinin al'ada. To in jini mai wannan sifa ya tafi sai ɗayan ya dawo, shine ja mara kauri mara wari, sai ce wannan shine jinin ciwo. Kun fahimci wannan? To tana ganin wannan ya zo da gaggawa sai ta daina, a sai ta ci gaba da sallanta. Ta san wannan jinin ciwo ne, ba shi da alaƙa da hana sallah ko hana azumi. Wannan shine hali na biyu. In na yi bayanin guda uku zan so a samu wata mai basira ta rarrabe min guda uku in san an gane.
Dan idan an gane to ya nuna na cimma burina na muhadaran yau. Amma in ba gane ba to ya nuna kaman kare kenan mai haushi. Ina fatan gane. Misalin wannan, mace ce ta ga jini a farkon da ta fara al'ada, sai jinin ya ci gaba ya zamanto jinin ya ƙi tsayawa. An gane? Sai dai jinin a cikin kwana 10 da jinin ke zuba tana ganin jinin baƙi, amma sauran watanni ba sauran kwanaki a watan tana ganin shi ja. Ya za ta yi yanzu? Sai da ce baƙin da ya zo kwana 10 nan shine mai al'ada, wanda ya zo a sauran kwanakin watan ba jinin ciwo ne. An gane? Ko kuma wani lokaci kawai sai ta ga jinin ya zo da kauri a cikin kwanaki 10 farko, amma sauran kwanaki da suka rage a wata sai ta gan shi ba kauri. Ka ganin ta gane cewa wancan al'ada ne, wannan ba al'ada ba ne. Ko ta gan shi kwana 10 farko yana wani ƙarni haka, amma sauran kwanakin watan babu wani ƙarni, ba komai. Ta gane wancan shine al'ada, wannan ba shine al'ada ba. An gane? Al'adan ta shine wannan bakin a misalin farko, mai kaurin a misali na biyu, mai karnin a misali na uku. Abinda ba wannan ba shine jinin ciwo. Saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana damul haida fa innahu aswadun yu'raf. In ya kasance jinin al'ada ne, shi baki ne yana wari, shi baki ne yana wari. Wasu malamai sun ce yu'raf ko yu'rif bi ma'ana yana wari, yu'raf kuma an san shi. Shi jini baki ne wanda ana iya gane shi, ko jini baki ne wanda yake yu'rif yana wari. Fa iza kana zalik, idan wannan ya kasance shine jini wanda yake baki, fa amsiki anis sala, ki kame daga sallah. Fa iza kana al-akhar, idan ɗayan ya kasance fa fatawadda'i wa salli, ki alwala ki sallah. Fa inna ma huwa irq, shi wani jijiya ne yayi rauni a jikinki, rashin lafiya ne wannan, baya hana sallah, baya hana tawafi, baya hana kaza. Abu Dawud ya ruwaito wannan da Imam Nasa'i, Ibn Hibban ya inganta shi da Hakim. To wannan shine hali na biyu. Hali na uku ba shine na ƙarshe, shine ya zamanto ita ma ba ta da wani al'ada sananne, ita ma sabuwa ce, ba ta taɓa yin al'ada ba. Da al'adan ya zo sai ya cakuɗe da jinin al'ada da jinin ciwo, sai ya cakuɗe mata. An gane? Sannan kuma sai ta tambayi malami, sai malami ya ce to a nan za ka yi amfani da tamyiz, za ki yi amfani da rarrabewa. Sai ta yi amfani da wannan rarrabewan, sai ta ga da wancan jinin farko da wannan jinin da ke zuba duk ɗaya ne, dukkan jinin gaba ɗaya baki ne, dukkan jinin gaba ɗaya yana wari, dukkan jinin gaba ɗaya yana da kauri, ko dukkan jinin gaba ɗaya duk ja ne, dukkan jinin gaba ɗaya baya wari, dukkan jinin gaba ɗaya baya kauri. To yanzu ya za a yi? Babu wani alama da za a iya bambance wancan jinin da wannan jinin. To yanzu ya za a yi? An gane? Ba ta da wani al'ada sananne, dama can ita sabuwa ce, ba wai tana al'adan ba ne balle ta gane cewa dama ina yin biyar biyar ne ko ina yin kaza, ba ta taɓa yi ba. Da ya zo sai kuma ya zo da lalura, sai jinin al'ada sai cakuɗe da jinin ciwo, kuma ya zamanto ba ta da tamyiz, ya zamanto jinin yana ta zuba tun daga farkon da ta ga jinin kawai ta fara da lalura ne, kuma ta kasa gane cewa ga bambanci tsakanin wannan jinin da wancan jinin. An gane wannan ko? To ita wannan ya za ta yi ita kuma? Wannan za ta yi aiki da al'adar mafi yawan mata ne ita kuma. Za ta yi aiki da me? Al'adar mafi yawan mata. To tunda ita ba ta da al'adan kanta, sannan kuma ba ta iya bambance wannan jini da wancan jini, sai ta duba. Gaskiya mafi yawan matan Najeriya suna al'ada kwana 6 ko 7. Mafi yawan mata al'adansu kwana 6 ko kwana nawa? Ko kwana 7. To a nan kawai sai ta duba, to wanne ne ya fi rinjaye? Mafi yawan mata gaskiya kwana 7 suke yi, ya fi rinjaye. Na ce mace mai jinin ciwo a gurguje tana da halaye guda nawa? Guda uku. Halin farko Ya zamanto ta san ainihin kwanakin al'adarta kafin jinin ciwon ya zo ko? To wannan idan jinin ciwon ya zo, ya za ta yi? Sai ta koma zuwa ga kwanakinta, ta tsaya iya kwanakinta ɗin nan, sai ta ɗauka jinin da ya zo daga baya jinin ciwo ne. Na biyu, ya zamanto sabuwa ce, bata san jininta ba. Tunda bata san jininta ba, ya za ta yi? Sai ta yi amfani da rarrabewa, ta duba jinin ya akwai bambanci tsakanin jinin al'ada da jinin ciwo. Eh, akwai bambanci. Jinin al'ada baki ne, jinin al'ada yana da kauri, jinin al'ada yana wari. To tana ganin wannan ta ce ga al'ada ne, sai ta dakatar da sallah da dawafi da sauransu, sai mijinta ba zai alaka da ita ba. To da zaran wannan abin ya canza, an koma jini jajawo, jini wanda yake ba kauri, jini wanda ba, sai ce wannan jinin ciwo ne. To sannan za ta iya yin komai wannan. To sannan na uku shine ita ma sabuwa ce, amma ita matsalar da samu jinin ya cakuɗe mata, bata iya gane bambanci ba, babu ba maganar tamyiz, kawai jinin yana ta zuba, jinin da ganewa, ko kuma duka jinin gaba ɗaya yana wari, duka jinin kauri. To kaga wannan sai to ya za ta yi? Sai ta yi amfani da kwanaki mafi yawancin mata, sai ta duba matan Najeriya ko matan Kaduna mafi yawan su kwanaki nawa suke, kwanaki mafi yawa suna kwana 7. To shikenan kawai duk wata kawai zan kaddara kwana 7 zan yi. In na yi kwana 7 sai in kaddara jinin ya tsaya, jinin da yake zuba na ciwo ba zai hana ni yin komai ba, Allahu a'lam. To kun ga wannan karatu in kun tsaya kun fahimce shi zai taimaka muku wajen ku riski abubuwa da yawa daga cikin rikice-rikicen da yake da alaka da al'ada a gare ku. Saboda haka zan dakata a nan kamar yadda na gaya mana dama, ba zan daɗe ba saboda ina da lalura. A zan ɗan dakata a nan wajen. Abinda na faɗa daidai Allah ta'ala shi ba mu lada, abinda na yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta, dama mu ma abota kuskure ne. Yawwa, to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masha Allah, sai tambayi go.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya saka malam da alkhairi. To kuma akwai tambayoyi da ɗan dama haka, amma za mu je a gurguje. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara malam imani da lafiya. Ni ne malam, ina zaune da mijina lafiya. Rashin lafiya ya kama ni, ba na iya yin azumi. Kuma ba ni da abin da zan ciyar. Shi kuma yana da wadata, mako ya hana shi ya bani na ciyar. Sai na je asibiti, sai aka ce min ina da HIV. Kuma ni ban san kuma ban san na gaya ma mutane don kar su kyamace ni, su wulaƙanta ni. Don Allah malam, aman addu'a, ban so na yi mutuwan wulaƙanci, aman addu'a Allah ya bani lafiya.
To
Kuma ita ta ce bai taɓa yin zina ba, shine yake bin mata kuma ya sa mata.
Eh, ana samun irin wannan. Zaka ga mace saliha baiwa Allah ta auri mutumin banza, ko kuma saliha baiwa Allah ta auri mutumin kirki amma wawa. Akwai mutumin kirki amma wawa. Ta yaya ake samun mutumin kirki wawa? Akwai wani bawan Allah, wallahi mutumin kirki ne, yana da dan wadata. To kawai da ya je asibiti sai ya game da wata mata kyakkyawa, masha Allah. Da ya ganta kyakkyawa sai ya ga yana so. Sai mata ta ce to hanzari ba gudu ba, zan ɓoye maka ba, ina da HIV. Ce yana so a haka. Ta ce ma ina da HIV, ya ce wallahi shi zai aure ta, ai Allah ne yake ba da lafiya, Allah yake kaza, shi yana ganin ba abin da zai kama shi. Kaga wannan ba ma ba dolo. Eh, to wannan bawa Allah wallahi haka ya aura, da ya aura ya sa ma kanshi ciwon, kuma ya sa ma uwar gidan shi. Kaga ita uwar gida ba ta da laifi, amma su mutanen gari za su ce wash, wacce mazinaciya ce, wacce kaza ne, sannan kuma kowa zai ta kyamanta. Su mutane sun ɗauka idan mutum na da HIV in ya zauna kusa da kai ma shikenan ka shiga uku. Ana gani a ce ga ta nan sai ga matsa. To za ga mutane sun fara gudunta. Shi HIV bai da alaka da komai. Dan ka zauna tare da shi Ko kun ci abinci tare, ko kun kwanta tare, ko kun gaisa, ba abin da zai kama ka. An gane wannan ko? A'a, allura ne in an janyo jinin shi sai aka sanya ma allurar, to ƙwayoyin cutar ya shiga jikinka shine zai kama ka. An gane? To shi yasa aka ce a ringa wayar da kawukan mutane su san HIV ga yanda yake, a daina kyaman masu HIV ɗin nan. Wani saboda kyaman masu ya mutu. Amma mace in tana da HIV kuma Allah ya sa tana da miji mai kulawa, akwai irin abincin da ake so a ringa basu. Wallahi in tana zuwa tana karɓar magani, tana cin abinci, za ka ganta bulbul, ba za ka gane ma tana da ciwo ba. In kun je asibitin Dutse za ku ga masu HIV lafiyar su lau, wata shekaran ta 10, shekaran ta 20 ba wanda ya sani, suna nan. An gane? Musamman mace, kamar yadda na faɗa ɗazun wasu ba su zo ba, mace Allah ya bata wani baiwa. Akwai cututtuka masu saurin kashe namiji. Idan mace ce Allah ya jarabe ta da shi, za ta iya daɗewa, kamar wannan HIV ɗin da AIDS. Wannan al'adar da take, in ta yi al'ada to tana zubar da ƙwayoyin cuta, yana rage mata kaifin wannan cuta, wanda shi namiji baya zubarwa. Mace za ta iya shekara tana da ciwon AIDS ta shekara 8 kafin ya bayyana. Namiji cikin shekara 2 zaga ya fara tsamurewa. Kun gane wannan ko? To saboda haka kaga ita wannan mata ta koka, shi mijin ne yake neman maza, yake neman mata, sai ya je ya ɗauko mata wannan mummunan ciwo. To kuma maimakon ya tausaya mata, shine ya janyo wannan musiba ɗin. To sai ya zamanto baya kulawa da ita wajen ciyarwanta, baya bata abinci mai kyau, baya bata dama ta je asibiti ta nemi magani, wanda ya kamata ya ringa bata abinci mai kyau, ya rufa mata asiri. Tunda rufin asirin matarka rufin asirinka ne. Idan asirin matarka ya tonu, kai ma asirinka ya tonu. Saboda haka wannan bawan Allah gaskiya bai kyauta ba, kowaye shi. Dole ne an ce yana da wadata, amma mugu ne, tunda dai zai bata a hankali a hankali wannan ciwon zai ci ta har ya bayyana, tun ba ta so a sani za a iya ganewa. Saboda idan ciwon ya fara bayyana za ta fara tsamurewa, tana ramewa, duk wani maganin da aka bata ba zai yi tasiri ba. To saboda haka irin wannan kuskure ne, dole ne ya ciyar da ita, dole ne ya shimfiɗa mata kyakkyawan yanayi, kuma ya ringa kwanta mata da hankali, tunda shi ya janyo wannan. Kuma duk maganin da ake buƙata a bayar, da wanda ake bayarwa kyauta, da wanda ake siye da kuɗi, ya ba ta dama ta je ta samu. An gane ko? In har bai yi ba, ita kuma ta je ta gaya ma iyayenta. Ko da shi mijin ya ƙi taimako, kar ta kashe kanta a banza. Iyaye za su rufa miki asiri. Ta gaya wa musamman mama, ita uwa tana da wannan rufin asirin, da Allah kin ji abin da ya faru, mijina ya kaza ya kaza, ya sa mun ciwo kaza, za ta rufa miki, kuma za ta tsaya tsayuwan daka wajen ganin tana nema miki abinci da za ta ci, a da za ki ci, sa'an nan kuma ta tabbatar kina samun maganin da ya dace. Ni wannan shine shawaran da nake bata. Kada jin kunya ya hana ta ta nemi magani. Kada jin kunya ya hana ta ta gaya ma iyayenta halin da take ciki. Amma kar ta gaya ma ƙawarta. Eh, su ƙawaye wani lokaci wannan ƙawa tana da waccan ƙawa, waccan tana da waccan, waccan tana da waccan. Eh, idan kin gaya ma waccan ƙawa, kin ce dan Allah kake gaya wa kowa, ce haba wacce, haba ka tume, ya za a yin gaya ma kowa, ai ba zan gaya wa kowa ba. To daga baya ita kuma tana da wata ƙawa sosai, ita ma ƙud da ƙud, ta ce ke zo ki ji, wallahi ko kin san wacce, kin san ciwon HIV gare ta, amma ba su san a sani, amma dan Allah kake gaya wa kowa. Ita ma wannan tana da wata ƙawa, ita ma kafin ka ankara abin ya kewaya. An gane? Amma in kin gaya wa mahaifiya, to haka za a rufe shi ba mai sani insha Allah. Mahaifiya tana da wannan sirrin, tana da wannan rufin asiri, amma ƙawa ba ta da shi. An gane? Wata ƙawan ma da gudu za ta yi ta gaya wa mijinta, ka ji wacce ƙawa ta ashe ciwon HIV ya shikenan labari ya bazu duniya. Allahu a'lam. Eh, ina fatan na amsa.
Na'am,
Eh.
assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma lafiya ya mai da malam gida lafiya. Malam, don Allah idan mata suna sallah, shin za su yi sallah ne a sahu? Kuma mene kuma wannan ƙasƙas da mata suke yi in ana sallah kenan ya dace? Kuma ya kamata su buɗe murya idan liman idan an kai Fatiha su buɗe murya da ƙarfi su ce amin.
Na'am.
To asali dai dangane da abin da ya shafi sallah, ana so mace ta yi sallah irin yanda manzon Allah ya yi sallah. Shi manzon Allah yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina sallah. To amma kuma akwai a wuraren da malamai suka dan yi, suka dan ware. Ana so mace in za ta yi sallah ta sanya lullubi a jikinta daga sama har zuwa ƙasa, ya zama ta rufe ko ina a jikinta. Sannan ba a so mace tana karatu tana ɗaga murya. Ana so muryar mace ya zama tsaka-tsaki tsakanin ɗaga murya da kuma rage murya. Inda ake bayyanarwa za ta yi karatu kaɗan. Saka idan liman ya ce ghairu magdubi alaihim wala dalin, ba sai an ji muryarsu sun ɗaga murya sun ce amin kamar yadda maza ke yi ba. Za su ɗan ce amin kaɗan. An gane? Sannan abin da mata ke yi, wai ana sallah suna kac, ni ba ma taɓa ji ba sai yau. Subhanallah. Ana sallah kuma ana kat. Me ya zafi haka? Me yasa suke wasa da hannunsu? Kenan tun daga an ce mata suna yi, kenan abin ya shahara kenan fa. To gaskiya babu kyau. Duk irin wannan abubuwa yana daga cikin abin da ke gusar da ainihin khushu. In an ce khushu, mace mai yin wannan ba ta da natsuwa na jiki da natsuwa na zuciya. Kuma Allah cikin Alkur'ani yayi yabo ga mata masu yin sallah da kuma muminai masu yin sallah. Allah ya ce qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Haƙiƙa muminai sun samu babban rabo. Su ne wa'annan wa'anda suke samun natsuwa a cikin sallah. Suna da natsuwa na jiki da natsuwa na zuciya. Ba a samu ana sallah ana wasa da wani abu. Kamar namiji ana sallah yana wasa da gemu ko yana wasa da wani abu, duk wanda ya saba ma sunna. Ko ana sallah yana wani kat, to da mata da maza gaba ɗaya shari'a ta hana. Saboda haka a ji tsoron Allah a daina yin haka din, yana tauye mace wani kaso mai tsoka daga cikin ladan sallanta. Allahu a'lam.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina malam fatan alkhairi. Malam, mutum ne ya ce wa matarsa ta tafi gidansu. Da ta dawo sai kuma ya sake ta. Da ta dawo sai ya kuma cewa ta je gidansu. To malam, ya matsayin aurensu? Don Allah malam, ku dinga ja wannan jan hankali ta ce a ustazai aka maka lau. Su daina auro, suna su ji tsoron Allah, su daina auro 'ya'yan mutane suna tara su kamar abin banza, suna wulaƙanta su.
Subhanallah. To wata baiwa Allah ta yi magana cewa ainihin mijinta wani abu ya haɗa su, sai ce mata ki tafi gida. To daga nan da ta dawo kuma sai ya sake ta ko? Bayan ta tafi gida, da aka dawo da sai ya sake ta. Can kuma sai ya ƙara cewa tafi gida. To yanzu tafi gidan nan na biyu shi ma saki ne? A'a. Idan mutum ya ce ma yarinya, ya ce wa mace tafi gida, to iyayenta za su aika masa. Su ce wane ka turo mana yarinya ka ce ta tafi gida, me kake nufi? Sai ce abin da nake nufi wallahi ta fitine ni ne ta hana ni bacci. Kullum fitinan yau daban na gobe daban na kwana biyu ban yi bacci ba saboda fitinanta. Bala'in fitinan ne ya ce wallahi bata biyo ku ba. Kun ga irin halinta. To da na ga fitinan yayi fitina shine na koro ta, amma ni ban sake ta ba. To saboda haka idan mutum ya ce ki tafi gida, ba lalle ba ne ya zama saki. Ana kiran wannan kinaya. Sai an tambaye shi, ka koro mana yarinya menene abin nufi? Sai ce na koro ta ne saboda ta fitine ni, ina so in ta zo gida ku yi mata faɗa. To a nan wajen sai a bashi haƙuri a ce ta dawo. Amma in ya ce tafi gida, ya ce shi wallahi gaba ɗaya ya gaji da auren ne ya sake ta, shikenan ya zama saki. Sai an tambaye shi, shi zai yi bayanin abin. An gane wannan ko? To dangane da baiwa Allah ta ce da Allah a ringa gargaɗin ustazai, wai suna auren yara su zubar da su, su zuba su kamar me? Kamar abun banza. Dama ustazai suna yin haka. Ustazai nawa suka yi? Dan yanda na riga na karanta ne, ni na karanta wannan abun sosai. Shi malami guda ɗaya, in malami ɗaya yayi laifi daidai yake da malami 2000 sun yi laifi. Akwai wata baiwa Allah, ni nake ta shari'a, nake ta shari'an auren su. Tana auren wani ɗalibi ne ana tare da shi. To ɗalibin bai kyauta mata ba. Ɗalibin yayi abubuwan na rashin kyautawa, ya zalunce ta, Har tana da ciwon suga irin da yanda aka yi mai ciwon HIV haka yi mata. Matan nan a haka haka ya tilasta mata ta ringa cin abin da ma ba ta ci, har ya zama to dalilin mutuwanta ma. To kafin ta rasu ta gamu da iyalina, take cewa malam da can ina cewa ni yan salafiya ce, to ni yanzu bana salafiyan. Me yasa kika ce haka? To ai ga ɗan salafiya na ya zalunce ni. Sai haba wace, yanzu aka samu a cikin mutane miliyan sai mutum ɗaya miki laifi sai ki yanke hukunci ga duka, ai babu adalci. To babu wanda ake ma wannan sai malamai. In an kama yarinya guda ɗaya yanzu da hijabi da niqabi ta yi satar rediyo ko ta yi satar atamfa za ta yi ɗinkin sallah, mata masu hijabi gaba ɗaya barayi ne. Allah ya kiyaye, wallahi yariya ta sanya hijabi, ai mata masu hijabi barayi ne. Ko mata masu sanya hijabi gashi muna ganin sa a can Obalande karuwai ne da sauransu. To kaga wannan an zalunci hijabi. Dan wani mutum ɗaya yayi laifi suka ce malam a cikin malamai akwai na banza, mun yarda. Bai yiwuwa malamai a ce na kirki gaba ɗaya, amma ya zamanto kai akwai ma masu cewa wallahi ai mu daga yau ba mu ba ustazu, wallahi duk wani ustazu in ya ce zai nemi aure a gidanmu wallahi za mu hana. Kenan akwai ruwanki da dan wiwi kenan. In dan wiwi ne ko dan shara ko wani mutum mai mugun hali wanda ba shi da addini, in dai ba ustazu zaki ba shi aure. Kawai ustazu ne kadai ya miki laifi, tunda aka samu matsala da ke da ustazu shikenan kin ma duk ustazan duniya kuɗin goro. To wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne. Tabbas akwai malamai na banza, kamar yadda kuma ba a rasa nono a riga. Ko dole ne yanda akwai malaman banza kuma akwai malaman mai. Yanzu ko kun yarda ga kunan dai in ce duk matan da na gani da hijabi ai iska ce. Malam bai san ce na kama wata mata ai iska ta nan da hijabin ta ma iska ce, to duka na musu kuɗin goro. Kina wata ce ai iska zo nan, me ya faru? Ce to ai na ga irin ku, ke ma haka kike. Akwai adalci? A'a. Yau wani malami mai da'awan sunna ya auri ɗiyata ya zalunce ta. In zan ba da aure ga malamai sai na bincika. Halas, kin yi adalci. Amma malamai nawa suka auri yara kuma gashi nan ana zaune lafiya lau ana kuma yabawa. Haka ba daidai ba ne, a daina. Wani ya ce wallahi da in auri mace mai hijabi gara na auri mace wanda ba ta ma sanya komai tana sanya sakel, ya fi alkhairi gare ni. Allah shi tsare.
Na'am, assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma malam lafiya ya sa wannan karatu da ya a mizanin aikinsa. Malam, an ce kana yi wa mata karatu bayan Ramadana. To malam, a wasu lokuta kake musu karatu kuka? Allah ya kai gida mana kai malam gida lafiya.
Na'am. To da yake ba ni da isasshen lokaci, abubuwa sun mun yawa, kwana ɗaya ne kawai a sati gaskiya. A masallacin na alƙalawa, masallacin Malam Bako inda muke tafsiri yanzu. Ran Asabar ƙarfe 10 zuwa 11 muna yin karatu a wajen ga mata. Ran Asabar ƙarfe 10 zuwa 11. Allah ta'ala shi taimake mu.
Allah, assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, mutum ne ba shi da lafiya, baya yin azumi sai dai ciyarwa. Sai yayin al'ada, ma'ana sai al'ada ta zo maka. Malam, shin ciyarwa zai yi dan ba zai iya yi ba?
Na'am. Wato ai tunda dama ba zai iya yin azumi ba, dama maganar ciyarwa ne. Dama tunda al'ada ya zo, to wannan al'adan a matsayin shi rama wanda za a yi shi ma na ciyarwa ne ai. Eh.
Assalamu alaikum. Malam, wacce take kwana 3 ko 4 tana haila. To idan ranakun ba su cika ba sai jinin ya ɗauke.
Na'am.
Ma'ana ranakun ba su kai 4 ko 3, na'am, sai ya ɗauke.
Na fahimta. To idan mace tana yin kwana 5 sai yayi kwana 4 ya ɗauke, ta yi wanka ta yi sallah. Ai wani lokaci al'adan yakan yi gaba ko ya baya. Za ga da kina kwana 5 sai ga wani lokaci sai koma, sai ya yi ribas ya koma kwana 4 4. Wani lokaci yana kwana 4 sai ya ƙara, wani lokaci ya kwana 2 ma zai ƙara. Duk al'adan ne insha Allah. Na'am.
Na'am, assalamu alaikum. Malam, ita kuma wannan tambaya take, malam, menene yake kawo mace jinin ciwo?
To jinin ciwo ciwo ne daga Allah, ba za mu iya cewa ga abin da ke kawo shi ba.
Kawai a zamanin manzon Allah akwai mata da yawa wajen su bakwai da suke da irin wannan ciwuka. An gane, ko ba mai iya cewa ga dalilin zuwan nan, kila sai dai a tambayi likitoci. A tambayi likita menene abin da ke kawo jinin istihaza, kila za a samu amsa. Na'am.
Na'am, sai kuma tambaya wannan na gaba ya ce, malam, an ce sakin mace al'ada haramun, to kuma sakin ta yi in aka yi ɗin?
Yawa, sakin mace tana al'ada haramun ne, ta'addanci ne, amma saki ya tabbata. Ya yi laifi amma saki ya yi. Kun gane wannan ko? Yawwa.
Na'am, salamu alaikum. Malam, menene wannan ya fita daga batu duk da shi ne na ƙarshen aka sai ce, malam, menene hukuncin wanda yake jin littafi da azumi ko ba da azumi ba, da azumi ko ba da azumi ba, kamar su mukarkaɗa?
Kaga ai idan mutum yana yin azumi ana so duk abin da zai janyo mai saban Allah ya nisance shi. Ko an ce in mutum na yin azumi kada yayi fasikanci, kada yayi gautsin magana, kada kuma ya kalli abin da aka hana. To a nan fasikanci da gautsin magana da kallon abin da aka hana haramun ne a kowane lokaci. Amma a cikin Ramadan an fi ninninka zunubi. Duk abin da zaka aikata na sharri a wani lokaci a baka a zunubi, in ka yi cikin Ramadan ana ninninkawa ne. To saboda haka wasu matan su suna ganin irin wa'annan karance-karancen a wato littattafan Hausa ɗin nan, wai shine yake dan ɗauke musu lokaci har su ga kawai an kira sallah. Su ɗin nan ba za su iya karatun Alkur'ani ba, ko su karanci wani abu na ilimi na addini ko na ambatan Allah su fa'idantu. To wannan kuskure ne mai girma su bari suna janye ma kansu wani kaso mai tsoka daga cikin lada. Kuskure ne. An gane? Allah shi kiyaye. To shikenan tambayoyin. Ina so kafin tafi na
In bayan an sha ruwa.
in bayan an sha ruwa an yi zunubi, duk da zunubi ne yayi. Kafin a sha ruwa da bayan an sha ruwa ai duk cikin watan azumin ne. Na'am. To, wa alaikum assalam.
Kamar wanda ya shiga cikin musulunci kuma bai yi sauri akan karatun Qur'ani ba sosai.
Addini ba.
Me ne ya kamata shi yana yi?
Eh to, sai ya dinga karanta iya abin da ya iya. Sannan kuma ya dinga sauraron karatuttuka a gidan rediyo. Ana tafsirai, malamai suna wa'azi da sauransu, irin su Sunna TV, irin su kaza, ya buɗe ya kalla ya ji abubuwan da malamai ke faɗa na addini. An gane? To irin wannan mutum zai ƙaru sosai. Duk mutumin da yake sauraron irin wa'annan gidajen rediyo da kaza zai zama malami ba bai sani ba. Kana zaune ka ji malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, to akwai alkhairi mai yawa. An gane? Sauraron wa'azi a cikin talabijin, a rediyo, da kuma zuwa wuraren da ake gudanar da wa'azuka na sunna, wa'azuzzuka inda malaman sunna ke yi, ba inda ake raba ainihin asiri ba. So in kina so ki mallake ki ake fi ƙarfin kishiyanki ga asirin da za a baki kaza, to ba irin wannan waje ba. Irin wannan waje waje ne na malaman bid'a, a nisance shi. To kafin mu rufe, kafin tafi, na yi alƙawari amma na so manta. Nace ina so wani ya mun bayanin abin da aka fahimta daga wannan mata masu al'ada guda uku. Mata masu al'ada guda uku, na'am.
Na farko dai wadda ta riga ta san kwanakin da al'ada take zuwa mata. Sai kuma daga baya sai jinin ciwo ya zo, ta riga ta san kwanakin da al'ada yake zuwa mata, za ta irga iya kwanakin da al'ada yake zuwa mata, kwanakin duka jinin ciwo ne. Na biyu kuma wadda sabuwa ce bata san kwanakin ma al'adar nata ba.
Na'am.
Sai kuma yake sai ya zo mata ya cakuɗe da na ciwo. Wannan ita kuma za ta rarrabe ne. Saboda shi jinin al'ada yana da kauri kuma yana da wari kuma baƙi ne. Sai ta rarrabe. Lokacin da yake zuwa baƙi mai wari da mai kauri. Sauran da bai zuwa da baƙi da mai wari da mai kauri na ciwo ne. Na uku ita ma dai bata san kwanakin ba kuma sai ya zo mata da na ciwo. Ita kuma wannan za ta yi amfani da kwanakin da yawanci mata suke yi. Za ta yi amfani da shi ne iya in kwana 7 suke yi, to daga kwana 7 ne ita kuma za ta ci gaba da abubuwan ta yadda ta saba yi kawai.
Masha Allah, jazakillahu khairan. To kun ga ya nuna darasi, sako ya riga ya isa. Ya nuna ban kawo ziyara a banza ba. Dole an samu wasu wanda sun riski karatun da na yi. To Allah ta'ala ya yi mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sanya wannan muhadara namu cikin mizanin kyawawan ayyukan mu da ku gaba ɗaya. Allah ya sanya aljanna ya zamanto makoma. Sannan malamin da ya shirya wannan, Dr. Muhammad Sani Allama, irin wannan ƙoƙari da kuma sauran ƴan uwa da suka taya shi wajen yin wannan, Allah ta'ala ya ba su lada. Allah ya sa wannan ya zama sababin shigan shi aljanna. Allah ya sa wannan cikin mizanin kyawawan ayyukansu. To insha Allah.
Akwai wani tambaya jiya aka
Na'am, eh.
Duk da malamin da ya karatun ya ce tunda ko kun riga kun shahara kuma an san ku, mafi akasari dan an mai tambaya ne akan darasin da kai yau, sai ya ce to in an zo a ba ku shawara a matsayin ku na manyan malamai, ku duba yawanci malaman da ake littattafan da ake amfani da shi na fiqhu, musamman da ya shafi al'ada, galibi na can ƙasashen irin su Saudiya ne da sauran ƙasashe. To ya ce to akwai suna roƙo ku rubuta littafin da ya shafi jini, ma'ana na wannan yankin namu na Afirka, ta yadda zai ma kowa sauƙi da wannan. Kusan shine roƙon da ya yi a jiya. Tun ban mun ce ba haka ne? Na.
To Allah muke roƙo ya ba mu iko. Allah ya ba mu ikon yin haka din. In Allah ya ba mu iko, insha Allah za a yi. Insha Allah, Allah ya ba mu iko da kuma basiran yin haka. Insha Allah, Allah shi taimake mu. To subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.